A gajeren labarinmu na yau, zan an tayo muku labari ne akan wani ɗan gaye ɗan ƙwalisa mai suna Chocalistic. A wani yammaci, ya fito ya tsuke, ya sha zanzaro, ya feshe jiki da turare sai ka ce sabon ango. Duk wanda ya wuce ƙanshin turarensa sai ya sa mutane sun juyo. Tafiya yake yana tura-tura irin ta ƙwalisa, yana waƙar salo da haɗewa.
Idan na taho fica, sai kaga 'yan mata suna kallo na, suna haufa, he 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 he, cha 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 cha, u u u, cha cha ya da.
Yana tsaka da wannan cancarewa ne kawai sai ya arba da wata haɗaɗɗiyar budurwa tana kifta idanu, gashin idanunta suna fifitawa cikin sinkin kawa, sai ka ce gashin ɗawisu, yayin da take ganiyar kyanta da gasaitata. Cokalis take saki baki kamar saukar markaɗe, ya ce,
Chocalistic, wallahi na ma alƙawarin cewa wannan yarinyar sai ta zama taka, kuma idan har za ka yi aure to lallai ta za ka aura ya da.
Ai kuwa sai ya ɗau harama ya fara takawa zuwa gare ta, yayin da yake saita fuskarsa, idanunsa, hancinsa, girarsa, gashin bakinsa domin ta zo salo, kyau da ƙwalisa. Ita ko tana tsaye a gefen titi kamar tana jiran wani, tana ta kallon ta can gefen. Sai ya tsaya ta ɗaya gefen ta yadda ba shi take fuskanta ba, amma dai in yayi magana kawai sai dai ta ji shi. A zuciyarsa ya ce,
Ai ba za ta yi aure ba, kawai sai da ta ji lugudan kalmomin salo, soyayya da ƙwalisa ya da.
Sai ya wata 'yar gyaran murya, sai ya soma jawabi.
Na san baki taba gani na ba, ni ma ba taba ganin ki ba. Kada ki jiyo, ba buƙatar ki jiyo, ki bari in karasa jawabi na. Abin ya bani mamaki matuƙa, kasancewar ban taba ganin ki ba kuma ke ma baki taba gani na ba, amma ina arba da ke sai na ji tamkar yaron da uwa ta haifo shi zuwa duniya, bai taba ganin ta ba, bai taba sanin ta ba, amma a dakikar haɗuwa ta farko yakan ji cewa shi nata ne, ita tasa ce, ita ce tushen abincinsa, ita ce tushen tsaronsa, tushen kariyarsa, tushen nutsuwarsa. Ita ma duk da bata taba saninsa ba kuma bata taba ganinsa ba, amma a wannan dakikar haɗuwar farkon takan ji cewa shine farin cikinta, shine sanyin idanunta, shine makasudin jajircewarta da dagewarta. To a yau irin wannan abin na ji yayin da na yarba da ke. Kada ki jiyo, kada ki jiyo, ban gama ba. Na ji tamkar na yi rayuwar komai dubu, kuma a kowane daga cikinsu ke kin kasance mai riƙe da zuciyata, mai linzamin murmushi na, mai kalubalantar duk wani ƙalubale na. Ke ce hasken ganin idanu, ke ce garɗin zaizayin sautin sauraro, ke ce ruhin sanyin numfashi cika huhu. Na ji na yi yaƙini a kowace daga rayuwar komai dubu da muka yi tare, kare soyayyar ki ce sanadiyar mutuwata, kuma nakan yi komai a sabuwar rayuwa domin na sake haɗuwa da ke. To yau gashi lokaci yayi, kaddara ta tsaga, mun haɗa gane gaki. Juyo ki kalli masoyinki, na tabbatar ke maza ki je da naji ya da.
Sai ya ga ta yi buris bata juyo ba, da yake wajen da hayaniyar ababen hawa, sai ya ɗaga murya ya sake cewa,
A baiwar Allah, kya iya juyowa.
Ya ga dai shiru bata juyo ba, hankalinta dai na ta can, ya sake ɗaga murya ya ce,
Baiwar Allah, za ki iya juyowa, juyo mana.
Hallau da ya ga bata juyo ba, sai kuwa ya bar inda yake ya dawo gabanta, ya baza gashin bakinsa, ya buga wani murmushi. Fuskarsa da dawo yadda kasan wani tsohon kwado. Ta kalle shi cikin mamaki da abin al'ajabi. Ta yi masa alamu da hannayenta irin yaya. Sai ya wani gantsarewar shi ya yi tsayuwar gaye, ya daga gira ɗaya. Wai shi ga mai salo, sai ya ce mata,
Ni ne wanda na gama miki bayani yanzu, baki gane ba.
Buɗan bakinta sai ta ce, a taƙaice dai kurma ce kuma bebiya ce.
Yanzu da wannan tsarin da na yi a banza, a haikare na sarewa ciyawa. Cokali suka kan alkawarin da nema zan ya zuban kafara. Ni kawai mota ma ta kaɗe ni.
Kuma to ai kenan, yau dai ƙwalisa ta ƙare wa Chocalistic. Ka ci gaba, wata fatalwa ma za ka tsara. Wannan gajeren labari mun samu gudunmuwarsa ne daga Sabrina.